Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya zauna dab da ita, ya zura mata ido sosai, ta kasa aiwatar da komai illa kukan da take yi. Ya yi ajiyar zuciya kana ya ce, "Yanzu Ni'ima, ba za ki daina kukan ba? Anya kuwa son da kike mini na gaskiya ne, Ni'ima?" Ta girgiza kai tana ƙoƙarin rage kukan nata. Ya ce, "Yawwa Ni'imata, ki shiru, kin ji? Wallahi kukanki yana so sa mini zuciya." Ta ɗaga kanta alamar ta amsa. Ya tashi ya nufi kicin ɗin gidan, ya ɗauko fresh milk da gasasshen naman kaza wacce ke ɗiga da mai, ya ce, "Oya, sako Ni'ima ki ci abinci." Ta kasa ɗaga ido ta dube shi illa shiru da ta yi. Ya lura kunyarsa da tsoronsa take ji, don haka ya miƙe zaune. Yana daga gefenta ya yanko tsokar kaza ya kai bakinta, ta rufe ido cike da tsananin kunyarsa. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba Ni'ima, ki saki jiki da ni mana, ko kin manta yayanki ne Hisham?" Ta dai ƙi sakar masa jiki. Ya ce, "To lallai kina son kenan dai na yi miki ɗure ko?" Sai ta kawar da kai tana cewa, "Kai haƙuri don Allah." Ya ce, "Ok, to juyo ki ci maza." Hakanan ta daure ta dinga tsakura yana janta da hira har sai da ta ƙoshi, sannan ya miƙa mata fresh milk ɗin, sai da ta sha ya ishe ta, sannan ya gode wa Allah ya ce mata, "To sai ki tashi ki cire waɗannan kayan ki sanya masu sauƙi na bacci ko? Ni kuma na je na watsa ruwan ɗumi ko na ji daɗi." Ya miƙe ya fice. Bayan kamar minti 20 ya dawo ya tarar da ita ta sanya sleeping gown tana kwance lamo a gefen gado a takure. Ya ce, "Ayya Ni'ima, ai ba a so ana gama cin abinci a kwanta. Maza tashi ki ɗan yi training, ko za ki taya ni kallo?" Idanunsa bisa kanta tana matuƙar burge shi domin kayan sun karɓe ta, komai na surar jikinta ya bayyana. Yanayin yadda take sarrafa jikinta gwanin ban sha'awa da burgewa. Wata sha'awar ta ya ji tana ƙara ratsa sassan jikinsa. Cike da yauƙi ta taso, ya kamo hannunta suka nufi falo. Ya sanya musu wani Nigerian film, duk da ranta ba daɗi amma sai da ya sanya ta dariya. Wani tsoho ne yake soyayya da wata tsohuwar malamar makaranta mai suna Yaci. To matarsa da ta ji labari sai ta zo ta yi wa Yaci rashin mutunci har da cire mata hular attachment ɗinta. Sai ga Yaci ta koma kamar namiji, dama ga ta baƙa mummuna ga ƙaton hanci. Yaci kuwa sai ta sanar da saurayinta, shi kuwa ya je ya kori matar tasa tana kuka. ‘Ya'yanta ma suna yi, daga ƙarshe ya auro Yaci. Sai dai me sam waɗannan yaran sun hana Yaci jin daɗin zaman gidan, har ƙaiƙayi suke sanya mata cikin ruwan wanka. Ƙarfe 1 saura ta fara hamma, ya dube ta da kulawa ya ce, "Bacci ko? Amma ya dace kafin mu kwanta mu yi nafila bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko?" Bata ce masa komai ba illa tashi da ta yi. Ta wuce banɗaki ta ɗoro alwala. Ta tarar da shi tuni bisa kan abin sallah, suka yi addu'o'i, shi ma ya dafa kanta ya yi addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Ya kama hannunta suka nufi kan gado, jikinta sam babu ƙwari ga kuma gajiya da ta mamaye jikinta. Da sauri ya maƙale ta cikin jikinsa, ya yi mata bargo da faffaɗan ƙirjinsa. Ya ci gaba da shafar lallausar fatar jikinta, wacce dilka da halawa ta ƙara sanya ta sulɓi da taushi. Yanayin da ta tashi da safe ya ba shi mamaki da tsoro. Ya matsa mata ta tashi su tafi asibiti bayan ya taimaka mata ta yi wanka. Ta ce masa a'a, babu komai, tana samun paracetamol ta sha kuma ta samu hutu za ta ji sauƙi. Don haka ya yi sauri ya ɗauko paracetamol ya haɗa mata shayi mai zafi da ya sha kayan haɗi ya kawo mata. Ya ringa bata a baki tana sha har ta shanye tas. Sannan ya ci gaba da lallaɓa ta yana shafar jikinta tamkar mage. Ai kuwa cikin 'yan mintuna ƙalilan bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya yi tagumi kawai yana kallonta cike da tausayi, shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa domin so da ƙaunar Ni'ima ya zame masa wani ɓangare na jikinsa, wanda raba shi da shi zai yi matuƙar wahalar da gangar jikinsa har ma da ruhinsa. Wani irin daɗi da alfahari yake ji a tare da shi sakamakon samun ta da yi cikakkiyar mace. Wadakan ya ƙara masa ƙaunarta da ƙarin sonta a cikin ransa. Jiya ke tamkar ya haɗe ta saboda ƙauna. Haka dai ya kwanta kusa da ita yana shafa ta yana jin tamkar su manne su zama mutum ɗaya. A Haka har barci ya ɗauke shi. Tofa ƙaƙa tsara ƙaƙa. Hisham kam burinsa na mallakar abar ƙaunarsa ya gama cika. Can kuma gida Abuja, Ladi ta riga Janar dawowa, amma rana ɗaya suka dawo. Sai da ta tabbatar da ranar dawowarsa sannan ta sauka da sassafe, domin ta san shi kuma da yamma zai dawo. Tunda ta sauka a gidan jikinta ya bata akwai wani abu da ke shirin faruwa gidan, musamman yanayin da ta tarar da ma'aikatan gidan na alamun damuwa. Abin da ya fi bata mamaki shine na rashin ganin tilon ɗanta a gidan. Sai dai wata zuciyar ta raya mata ko dai ya fita yawo ne kuma yana can manna gurin Zuhura. Sai da ta zauna sannan ta kalli Muyiwa ta ce masa, ina kuma mutumin naka ne, ko ya shiga gari ne? Muyiwa ya sunkuyar da kai yana so saƙeya da i'inar magana ta fito daga bakinsa ya ce, am yana ya je am. Ladi ta daka masa tsawa ta ce masa, ban gane wannan inda indar taka ba, shin ko wani abu ya faru da ɗana ba ka son ka sanar mini kake kame kame? To ina tabbatar maka in har baka fito fili ka sanar da ni gaskiya ba, wallahi a bakin aikinka. Hankalin Muyiwa ya tashi, da dai ya so rubawa abokin aikinsa asiri ne, yanzu kuma tun da ya ji abin na neman shafarsa sai fito kai tsaye ya ce mata, gaskiya madam, tun ranar da kuka tafi ba ni nake duti ba, na je gida na kwana, da safe na zo na ce ina Hisham, masu duti suka ce sun ga ya fita ne kawai a mota, daga nan kuma bai dawo ba, gashi kuma har yanzu. Wata irin ashar Ladi ta ɗura ta miƙe a fusace. Kuna nufin ku ce Hisham ya ɓata? To wallahi da sake. Ka je ka nemo min waɗanda suka yi duti ranar su zo su same ni. Tun wuri su nemo min ɗana, in ba haka ba a bakin ransu dukkansu. Maiwa ya juya jiki a sanye domin ya san wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Dama tuni cikin wannan fargabar yake. Suka yi layi dukkansu a gabanta, nan fa ta fara tambayar su ko ya aka yi Hisham ya fita, kuma ina ya tafi yau tsawon kwanaki babu labarinsa. Dukkaninsu suka yi tsoro-tsoro ba abin da suka iya faɗi illa labarin da Muyiwa ya bata, daga nan ba ƙari. Wani irin ƙaton ashar ta zunduma gami da miƙewa tsaye cike da ruɗani take kallon su tana faɗin, kuna nufin Hisham ɗin ɓataye kenan? Kun san kuwa wannan gagarumin laifin da kuka aikata me yake nufi a kaina da kanku? To wallahi mahaifinsa an jima zai sauka, ba ƙyale ku zai yi ba. Zan bar ku ku je ku yi tunani ku san inda za ku fito masa da ɗansa kafin lokacin dawowarsa. Kuma wallahi azim kuka faɗa masa cewa ni ma ban dawo ba sanda Hisham ya tafi, to na lahira sai ya fi ku jin daɗi. Ku tashi ku bani guri munafukai, za ku jawo mini jafa'i ba gaira ba dalili. Suka tashi sume-sume, gwiwa babu sanyi, kowa da abin da yake saƙa a cikin ransa. Ita kuwa Ladi a firgice ta janyo wayarta ta kira boka take sanar da shi duka halin da ake ciki. Boka ya tabbatar mata da cewa yanzu duk aljanun da yake aiki da su sun yi nisa, amma an jima idan suka dawo zai sanar mata. Kuma menene ke faruwa? Ta yau boka godiya ta ajiye wayar. Cike da rudani ta tashi ta nufi cikin ɗakinta, ta rasa ma ina za ta dosa. Tashin hankalinta bai wuce dawowar Janar ba ya riski wannan magana, ga kuma shi kansa Hisham ɗin. Tunaninta ba ta raba ɗaya biyu, Kano ya tafi gidan Dije. Ta doka wani uban tsaki, maganganunta na zuci suka fito fili. Lallai idan ya tabbata ɗana na gidan wannan shegiyar mahaukaciyar matar, wallahi shari'a ce za ta raba mu, domin na gaji da wannan cin kashin da take yi min. Na samu yaron nan ya amsa zai auri yarinyar nan, tafiyan nan irin maƙudan kuɗin da na kashe kan maganar auren nan, amma na zo na tarar wannan mummunan labarin ba za ta taɓa saɓuwa ba. Wai bindiga a ruwa, dole na ɗauki mataki. Tuni ta nisa cikin tunani da ruɗewa ta ji wayarta na kuka, tana buƙatar agajinta. Ta duba sunan mai kiran, sunan bokanta ne ke ta yawo a kan sikirin ɗin wayar. Ta yi saurin ta ɗauko ta kara a kunne. Kaina bisa wuyana, da fatan komai daidai. Wannan ita ce nau'in gaisuwar da suke yi wa boka. Komai daidai yake, babu karkace. Bokan ya amsa mata sannan ya ci gaba da faɗin. Mun yi bincike akan tafiyar ɗanki, mun gano cewa ɗanki yana can a Kano tare da matarsa 'yar yayar babansa wacce aka yi aurensu cikin kwanakin nan. Gashi can zaune da matarsa suna kwasar amarci. Dakata boka, wai me kake so ka ce mini ne? Ta katse shi cikin ruɗewa. Kai tsaye bokan ya amsa mata da cewa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.